Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fotek, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai akan kwamfuta, fasaha sadarwa ta zamani wato ICT, da kuma waya. A yau insha Allah zan yi mana magana akan wani abu wanda da yawan mutane suna amfani da waya smartphone, Android ko iPhone, amma sai ya ganza takarda. Wasu kan yi amfani da sticky notes wurin ɗaukar rubutu saboda ka manta da abu. To, idan dai kana da waya, bai kamata a ce kana amfani da takarda ba. Bai kamata a ce kana amfani da takarda wurin sai ka amfani da sai ka rubuta ba takarda sannan ka tuna abu saboda ka manta ba. Akwai applications da yawa wanda za su taimaka maka. Wanda na fi amfani da shi, na amfani da Google Keep. Google Keep wani application ne wanda kamfanin Google suka fitar, wanda ake ɗaukan rubutu da shi. Kamar yadda kowa ya san kayan Google, duk kusan kayan Google suna amfani da Google Cloud. Wato idan ka ajiye abu a kai ko tafiya kai ka manta, misali ka rasa wayarka, kana zuwa kana samu kana login in, kana shiga address ɗinsa keep.google.com, kana sa email ɗinka da password ɗinka, duk abin da ka rubuta a ciki zai dawo. Ba kamar takarda ba. Takarda tana ɓata, ruwa ya taɓa ta, ta lalace, har abada da abin da ka rubuta sun tafi kenan. Ɗaya daga cikin amfanin smartphone kenan. Shi yasa bature ya tashi ya kira shi smartphone. Insha Allah zan yi bidiyo akan me yasa ake kiran ma smartphone smartphone. Shin mecece smartphone? Kamar kullum, ka kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Zan yi taking ɗin mu through, ko kuma in ce zan shigar da mu cikin applications ɗin da ake iya amfani da su wurin ɗaukar rubutu. Kamar yadda na gaya muku, ni na fi preferring Google Keep, amma akwai kamfanika da yawa da suke da shi. Zan yi ƙoƙari in gana ɗauko guda uku wanda za su taimaka maka wurin ɗaukar rubutu saboda mantuwa.
Bayan ka je Play Store, ka yi downloading Google Keep, ka zo ka buɗe shi. Kana buɗe shi, zai kawo maka wannan interface ɗin a sabo kenan fil, wanda baka yi komai da shi ba. Farko nan ɓangaren shine menu. Kamar yadda kun san layuka uku nan ko dot guda uku menu ne ko wurin options. Gashi nan farko zai ce maka note, shine nan wurin kaga ya ce "Notes you add appear here", wato note na kai za su fito a nan wurin. Idan ka zo na biyu, reminders, za ka iya create reminder, wato misali a ce ka rubuta mai cewa abin da zai tuna ma in kayi mantuwa. Google Keep yana da wannan damar. Manhaja ce mai kyau sosai don na ji tana taimaka mani sosai. Na uku, za ka zo create label. Label wato misali a ce kamar grouping ne ko kuma kamar su kashi-kashi, kamar a'a wannan cefane, wannan kuɗin makaranta, a'a zan kira wani, irin wannan abubuwan. Sai archive. Archive wato tsohon abu, tsohon abu. So wannan saman nan is search, nan gefe sai kuma an ka sako ƙasa ga wannan tick na farko, wato items, za ka iya creating items. Zan yi shi dalla. Nan wurin da za ka yi rubutu, in ka amfani da hannu ko abin da za ka yi zane ko za ka rubuta abin da hannu, kamar rubutun hannu kenan wanda baka so ya kasance ba sai ka tafi da hannu ko kake so ka sauri ka rubuta, kamar kana amfani da biro kenan. Sai na gaba wannan kana so ka ajiye voice. Sai nan in kana so ka ajiye hoto. To, ya zan yi misali farko, ya zan yi adding rubutu na? Misali wannan plus ɗin, in ka taɓa shi ya kawo maka add notes. Nan ga title, misali in ce kamar misali a ce title ɗina a ce kayan da zan siyo.
Sai yanzu wannan rubuta abinda nake so in siyo, kamar me da me. A ce na ce zan siyo USB, na ce zan siyo charger, na ce zan siyo camera. Misali mu ce wannan. To shi baya buƙatar wani abun nan, kana sa back zai tafi. So wannan abin a ƙasan nan ka sako kaɗan, akwai wannan idan shortcut ɗin kana so ka yi adding wani abu a ciki, in hoto ne kamar yadda na ɗazu, za ka yi ɗaukin hoto da kyamara, ko ka yi adding image, ko ka yi drawing kamar yadda na ɗazu, ko ka yi recording, ko ka yi creating tick boxes. Sai mai sai nan idan kana so ka ba abin ka kala, kun ga yanzu misali yana caccanja, theme ɗin yana canja, kun gani, kun gani. To shine wannan. Sai wannan abin arrow ɗin da ya baya fa, shi kuma ana kiran shi undo. Kaga ya goge shi, that's undo, in goge abin da na ƙarshe. Idan zan na gaban fa zai zama redo, wato in dawo da abin da na goge. Sai nan delete, make a copy, send, collaborator, labels. Shi collaborator shine zan iya adding wani a cikin abokaina. Misali yanzu, take for example, na ce collaborator, zan iya adding email ɗin wani in sa shi a ciki, yanda tare za mu dinga zai access wannan. Take for example, yanzu a ce kamar mutum yana da aure, shi da matar shi, zai fita ce ne ko zai siyo wani abu, shi kadai zai ya abin, shi kadai ya gama making list, ko kuma ta gama making list ɗin ta fita, za ta iya adding ɗin shi as a collaborator, inda shi ma zai iya duba list ɗin ya gani, za a mai email ya gani, a'a, akwai abin da ta manta ya rubuta mata. To kun ga abin wannan Google Keep ɗin ba ƙaramin kyau gare shi ba sosai, ba ƙaramin kyau gare shi ba sosai. Zai taimaka mutane sosai wurin rashin mantuwa. So bayan Google Keep akwai Simple Note. In ka shiga nan ga Simple Note nan, in kai searching ɗin shi a Play Store za ka gan shi, Simple Note. Shi ma yana da kyau sosai. In ka shiga hoton shi bare buɗe, kun ga yadda yake. Shi ma kusan za ka ga interfaces ɗinsa kusan wancan ne a Play Store. Wannan da abu nan ɗinsa gashi nan ina nuna muku. To shi ma kun ga kusan is almost the same thing da wancan, da Google Keep. Sai nan sai ka zo akwai kuma ɗaya na Microsoft OneNote. OneNote, Microsoft OneNote, shi ma Microsoft OneNote yana da kyau sosai. Shi ya kun gan shi nan, shi ma gashi yanda yake. In ga searching ɗin shi a Google Play za ka gan shi. To wayannan biyun su ne alternative ɗin Google Keep, wanda ni gaskiya na fi amfani da Google Keep. Kun ga shi ma yana da wurin design ɗin da za ka yi design abubuwa da yawa. Shi ma OneNote kuma shi ma is abin da is a haɗe yake da cloud. Shi wancan ɗin shi ma haɗe da cloud. Shi ma dukkan babu wanda baya da bayi da cloud backing. Da Simple Note ɗin da Keep ɗin dama shine wanda ya fi kowane zama popular, sai Simple Note, sai kuma wanda Microsoft OneNote. Jazakumullah.
Biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.